To ya ake ka zama khalifan musulunci? Shine musulmi su ɗora ka, ko a waye gari kai ne mutane suka waye gari su ga khalifa ne na musulunci, aka yi maka mubaya'a da sunan musulunci. Ba fa kai ka naɗa kanka ba, ba 'yan ƙungiyarka ko 'yan ɗariƙarka su naɗa ka ba. Ka kiyaye wannan. Al'umman musulmi so abu ne na musulmi da sunan musulunci, kuma abu ne wanda ba a ɓoye za a yi ba, a bayyana za a yi, a fito a ce jama'a ga khalifan musulunci an naɗa muku shi, ku zo ku yi mishi mubaya'a. Da haka ne za ka iya kama wani musulmi akan dokar Allah. Amma kaɗai 'yan ƙungiyarka ko 'yan ɗariƙanka sai suka ce kai ne khalifan musulunci, yo me yasa ba za su ce kai ne khalifan ɗariƙansu ko kuma khalifar ƙungiyarsu ba? Ana maganar musulunci, ba ƙungiyar kaza ba, ba ɗariƙar kaza ba, musulunci. To mubaya'a ta musulunci kuma masallaci ake fitowa, masallacin idi ko masallacin juma'a ko wani fili da jama'a za su ga a ce ga khalifanku, ku zo ku yi mishi mubaya'a. Waɗannan abubuwan dole ne musulmi su san su. Amma yanzu kowa kawai sai koma ya naɗa khalifa a ɗariƙar shi ko kuma a ƙungiyar shi, wai kuma sai ce duk wani wanda ya wani abu na musulunci, wai wannan khalifan na ɗariƙar shi ko musulunci, wai ya fitar da fatawa akan aje a kashe shi. Jama'a, wannan ba musulunci ba ne, ku kiyaye. Wannan ba shi ne musulunci ba. Wannan ba shi da bambanci da ta'addancin da khawarijawa suka rinƙa a zamanin su Sayyidina Ali. Don haka wajibi ne musulmi su san wannan. Matasa kuma ku tashi ku yi karatu, in ba haka ba a bakka da gundarin nassoshi baka san ma'anarsu ba. Ka je ka karanta Qur'ani, ka karanta Riyadu Salihin kai da kanka, waye fassara maka, waye koya maka, menene ma'anarsu? Kawai sai ku haɗu sai ku kafa ƙungiya, sai ku fitar da wani daga cikin ku, sai ku ce wai shine khalifanku, shine khalifan musulunci da kuka naɗa wa musulmi. A ina musulmi suka yi mai mubaya'a? Don haka wai yayi isdarin fatawa a je a kashe wani ko a je a kashe suwa ne, saboda haka ko kuma wai masu zartar da fatawan ne. Wannan di yana daga cikin sufaha'ul ahlami da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi.